Kitabul libasi, wannan katon littafi ne zai magana akan tufafi. Wani irin tufafi ya kamata musulmi ya sa, mace ko namiji, a ciki ko wajen sallah, tun daga nau'ikan tufafin da fasalin ɗinkin su da halaccin sanya su, ado ko rashin ado. Babu istihbabi thawbil abyad a ƙarƙashin kitabul libasi, wanda shine babban babin. To karkashi akwai ƙananan babuka, daga cikin su babu istihbabi thawbil abyad, babin da yake magana dangane da mustahabbancin sanya fararen tufafi, wa jawazil ahmar wal akhdar, da halaccin sanya jajaye ko kwarra, wal asfari, ko halaccin sanya rawaya, wal aswadi, ko halaccin sanya baƙaƙen tufafi, wa jawazuhu min qutnin, da halaccin sanya tufafin da aka yi shi da auduga, qutun kenan, cotton. Kaga qutun, cotton, kamar ko turawa dai ko dabara suka yi da dama kalmar ta larabci ce suka. Wa kattan, da tufafin da aka yi da kirtani. Akwai tufafi na kirtani a da duk suna yi, a yanzu ko ana yi ne? Akwai. Wa sha'arin, da tufafin da aka yi shi da gashi, gashin tumaki ko awaki ko na shanu aka sarrafa aka yi tufafi da shi. Za ka ga akwai kayan sanyi, akwai safa, akwai rigunan sanyi, akwai kayan jarirai wanda galibin su na menene? Gashi ne aka sarrafa. Wasufin, lafazin sha'ar na nufin gashin da yake na shanu ko abin nan, suf yana nufin na tumaki ko na awaki. Wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha asasan wa mata'an ilahi wa ghairiha, da wannan su duk ya halatta ai tufafi da su, illa al-harir, sai abin da zai shiga cikin ma'anan zinari, kamar zinari da alharir, wannan bai halatta ba. Qala Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce: ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warishan wa libasu taqwa zalika khair. Wa qala ta'ala: wa ja'ala lakum sarabila taqikum al-harra wa sarabila taqikum ba'sakum. Ya kawo waɗannan ayoyi guda biyu don ya nuna halacci na tufafin da ya ambata a baya, cewa ba sa cikin abin da aka haramta, suna cikin abin da Allah ya lissafta mana a matsayin ni'imomi. Wato kenan ya halatta mutum ya sa su. Allah ce: ya bani Adam, ya ku ƴaƴan annabi Adam, qad anzalna alaikum libasan, hakika mun saukar muku da tufafi, yuwari sau'atikum, wanda zai suturce al'aurarku, warishan, mun saukar muku kuma da kayan kwalliya. Domin libas tufafi ko na kwalliya ko ba na kwalliya ba, amma da an ce rish to kayan kwalliya. Amma asalin kalmar rish din a larabci gashin tsuntsu irin mai ban sha'awa, kamar gashin dawisu, kaga ai kala kala ne. To sai ake amfani da shi ana nufin ado. Idan an ce rish, ko ana nufin gashin tsuntsu ko ana nufin tufafin dan adam amma na kwalliya, ba na zaman gida ba. Tufafi na garari, tufafi na ƙetare ne, tufafi na shiga abin nan wuraren shiga, shine ake nufi da rish. Allah ce anzalna alaikum libasan, mun saukar muku da tufafin da aikin su rufe sutura, rufe al'aura, yuwari sau'atikum, kaga ba na kwalliya ba kenan. Sannan warishan kuma, sannan mun saukar muku kuma da me na kwalliya din, na ado. Wa libasu taqwa zalika khair, sai dai tufafin takawa kan shi yafi alkhairi sama da tufafin da yake suturce al'aura. Dan ka iya samun mutane duk sun suturce al'aurarsu, amma ɗaya na da takawa, ɗaya baya da takawa. Zaka samu wani ya suturce al'aurarsa, sannan kuma yawa kansa kwalliya ta takawa. To wannan libasan su ake buƙata, ɗaya kawai baya wadatarwa da ɗaya. Libas allazi yuwari sawatikum ana da bukatarsa, libasu taqwa ana da bukatarsa. Libasu allazi yuwari sawatikum, shi tufafi wanda zai suturce al'aura, me amfanin sa a jikin dan adam? Farko dai suturce al'aura, na biyu kare ka daga zafi in yana kare zafi din, kare ka daga sanyi in yana kare sanyi, ya danganta irin nau'in sa, kare ka daga ruwa idan riga ce irin ta ruwa, kaga zai maka dangin amfani da yawa. Libasu taqwa shi kuma shi zai kare ka ne daga wutar jahannama. Wannan ya kare ka daga zafin duniya, wancan ya kare ka daga zafi na lahira. To kaga dole ana bukatan biyan. Idan an haɗa su su biyan, wanne ya fi wani? Na biyun ya fi na farko, amma kuma dukkanin su ana da buƙatar su. Kar dan da awar takawa mutum ya ce babu ruwan shi da tufafin jiki, irin yadda waɗansu suke cewa, sai a ce ai mace ba sai ta sa hijabi ba, ai tsoron Allah a zuciyarki. To idan haka ne ta tafi tsirara mana, ta ce tsoron Allah a zuci zai yi.
Kai ma ka tafi masallaci haka ka ce tsoron Allah a zuci ke, ko ba wando a ji tsoron Allah. Don ai ba kowa sun kai haka ka zama mahaukaci. Kuma ka je gidansu da kanka wani da ai da kaga dama tsoron Allah a zuciya ke. Amma sai ka ce wai zaka mu'amalanci duniya ka wajen wani abin da kake so na duniya sai ka yi da kake so, ko wani abu na addini sai a ce ai mace ba sai ta hijabi ba, ai wannan waɗanda suke sa tufafin nan ai munafikai ne. In kaga abin da waɗansu suke haka yawanci wanda ba sa son addini ba su fahimce shi ba suke musguna ma san addini. Ce wata mai hijabin ma ba gara ma mara hijabi da ita ba. Ƙarya ne, ko fasika ce mai hijabi da fasikar da ba ta da hijabi akwai bambanci wajen fasikancin su. To kuma sai ta waje ɗaya ne. Ta saba Allah wajen ta yi fasikanci, ta bi shi wajen ta sanya sutura. In ta samu lada a nan gurin zunubin can na can. Wannan kuma ta saba Allah wajen fasikanci, ta saba Allah wajen sutura, zunubi biyu kenan a dai. To sai a ce duk ɗaya ne. Wannan dai wahayi ne na shaitan ke faɗa wa waɗansu daga cikin mata masu ƙananan shekaru ko waɗanda suka sa da karatun boko mai zurfi, sai su ɗauka shi sa hijabin kamar wani munafunci ne, ai ba daidai ba ne, ai masu hijabin nan wata ma in ka ji abin da take, ai masu gemun nan kai ne ka gansa yadda kake, wani mai gemun ma idan ka ga abin da yake, ai gemun su dan kwatana ne, ka ci maganganu irin da yana fasikanci fasikanci dan kafirci kafirci haka dan mutane suna ta yi ba abin da ya musu kai, fasikanci fasikanci kafirci kafirci. To dan mutum ya yi gemu ya rashin mutunci kuma shikenan sai kuma a zagi gemu, sai a zage shi kadai wannan da ya rashin mutuncin, amma gemu sunnar annabi ne. Dan wata ta sanya hijabi ta je ta yi munafunci kuma sai a zagi hijabi, sai a zage ta ita kadai da ta yi wannan rashin mutuncin. Amma hijabi kuma shari'ar Allah ne, doka ce Allah, dan me za a zagi hijabi ko dan me za a zagi gemu? Ina ga ya kamata mutane su bambance tsakanin waɗannan ababe guda biyu, abin da yake daidai da abin da yake ba daidai ba. Baya nuna cewa dan mutum ya tsare da gemu kuma ya je rashin mutunci, rashin amana, a yi magana ce mu Ahlus sunna ne, sai mu ce a'a, kar ka zama dan kuka mai jawo uwarsa jifa. Dan mai kuma ka fito da siffar sunna kuma kana aikin da ya saba ma sunna, ka zama dan kuka mai jawo uwarsa jifa kenan. Yanzu ka annabi baya alfahari da mabiya irin ka da kake jawo a kushe sunnarsa. Abin da kake ba daidai ba ne ba, kar ka aske gemu, tsayar da shi, kara masa tsawo ma babu laifi, amma ka zama mai amana, ka zanto mai gaskiya, ka zanto mai cika alkawali, ka zanto mai kaza mai kaza mai kaza mai kaza. Sai ka yabe shi ta ɓangaren da ya daidai din, ka kuma kushe ɓangarorin. Kada shi ya wani laifi ta wani ɓangare kuma ka zagi inda ya daidai. Ya zama mai, ya zama zalunci. Wannan ba adalci ba ne. Ubangiji ta'ala ce ya bani adama kada anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum wa risha wa libasu taqwa. Allah ya ambaci libas iri biyu, ga libas yuwari sau'atikum, ga kome libasu taqwa. Dole ana buƙatar guda biyun. Kar wani ya zo ya ce ai tsoron Allah ana yake ba buƙatar tufafi, yayi wannan yayi wa addini ƙarya. Daidai yake da wanda zai ce ai guzuri guzurin tsoron Allah kenan, ko ba guzurin kuɗi in zaka tafiya daga nan zuwa Lagos, daga nan zuwa Hong Kong, daga nan zuwa America, kar ka tafi da check, travel check, kar ka tafi da kokobo, kar ka yi transfer ɗin kuɗin ka zuwa waje, ka dogara ga Allah. Idan an ce ina guzurin kuɗi, ka ce ai mu guzurin mu shine takawa. Allah ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Shikenan zai faɗi wannan a can gurin. Malamai suka ce Ubangiji ya ambaci zad iri biyu, zad wanda dan adam zai ci ya sha, zad na tsoron Allah, kowanne sai da shi a wurin tafiya kafin ka je ka dawo lafiya. Zad na kuɗi da zaka kulle a mararka, da shi zaka biya jirgi, da shi zaka biya hotel, da shi zaka ci abinci, da shi zaka yi tsayayya. In babu shi zaka tagayyara a inda ba a cewa a bani dan Allah, a inda ake rayuwa ta materialism, ba wani wanda yake ya damu da Allah, wani ma bai da akwai shi ba, jarinsa dalarsa kawai ita take magana. To kaga a nan gurin dole sai ka tafi da guzurinka, to kuma sai ka tafi da guzurin takawa dan ka bar gida. In ba takawa, idan mutum ya bar gida da wuya bai ratsa hanya ba, sai ya kurbi abin da a gida ba zai kurba ba, sai ya kwana a gurin da a gida ba zai kwana ba yana ganin abun kunya ne, sai ya tafi da wanda a gida ba zai tafi da ita ba yana ganin abun kunya ne, amma ya je can inda babu idanun da za su ce bai kyauta ba. To kaga guzurin takawa sai ya kare shi daga fadawa cikin ababen da za su jawo fushin Ubangiji. Guzurin abinci da guzurin kuɗi ya kare shi daga jin yunwa, ya kare shi daga wulaƙanta ko kwana abin. Dole sai da guda biyu, sai da wannan zatin, sai da wannan zatin. Amma Allah da yake sarkin adalci ne, da ya kawo guda biyun sai ya nuna wanne yafi. Wa tazawwadu, wannan in za ku tafi aikin haji kenan. Mutanen Yaman ne sai su taho daga garin su zo Yaman, ai su zo aikin Makka ba ko kobo, su zo suna bara. Manzo Allah ya ce a'a, ba wani maganan bara, ku rinka tahowa da guzuri daga gida. Allah ya saukar da aya ya ce wa tazawwadu, ku riƙe guzurin ku daga gida, Har ya kai kuma kai komar da ku. Amma inna khairaz zadi taqwa, guzurin nabi shine guzurin takawa, kuma ya fi wancan muhimmanci, amma ku riki wancan din ku da wuce na azumin bana na yi magana akan da nan cikin ayoyin da muka karanta. Ubangiji ta Allah ce anzalna alaikum libasan, mun saukar muku da tufafi. Ruwa aka yi, auduga ta sauka daga sama, shaddoji da atamfofi suka faɗo daga sama. Allah ya ce mun saukar muku da tufafi. Tufafi saukar da shi ake daga sama. Yuwari sau'atikum. Sai malamai suka ce sababin saukar da tufafin ne ya sauka, domin duk galibin tufafi ai ko dai su zanto na fata kamar takalma da waɗansu ababe da ake sarrafawa da fata, kamar gashi na tumaki ko na awaki, wannan ko dai su zanto na fata ko su zanto na gashi ko su zanto na auduga, wannan galibin tufafi kenan, ko ba haka ba? To waɗannan kuma ruwa ne ake saukarwa daga sama, sai auduga ta fito, sai ta ‘ya'ya, sai ku sha audugar nan, ku ɗauke ta ku sarrafa ku yi tufafi. Asali an saukar da tufafi daga sama kenan, amma ba kai tsaye ba, ta hanyar wasita. An saukar da ruwan da a sanadiyarsa kuka samu tufafi. Sannan ruwan da ya sauka daga sama shi ne ya fitar da tsirrai, dabbobin suka ci suka yi bulbul, kuka yanka, kuka ɗauki gashin kuka sarrafa wajen tufafi. Asalin rayuwar dabbobin daga menene? Daga ruwan da aka saukar daga sama. Waje alna min al-ma'i kullu shay'in hayyin. Wannan shine abin da ake ba tufafin da yawa aka yi ruwansa daga sama, wannan abu aka saukar daga sama. Ina fata an fahimta. To dan su malaman suka ce idan an ce anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum, to su dabbobin asalin su da daga aljanna ne aka saukar da su daga sama ne. Anzalna alaikum libasan, me zaka ce? Sai kai tawili, sai kai doguwar hanya, ruwa aka saukar, ruwa abin nan wannan suka sha. Ibn Taymiyyah yayi doguwar magana a nan gurin, amma dai wannan maganar malamai suna yin ta, wacce malamai suna yin ta, ina jin dai ma'anar ayar ta fito. Wa ja'ala lakum sarabila taqikum al-harra, Ubangiji ta'ala ya ce ya sanya muku sarabila. Sarabil jam'i ne na sirbal, wanda akan yi amfani da shi wajen riguna, amma riguna waɗanda suke masu tsare mutum. Taqikum al-harra, Allah ya sanya muku tufafin da suke kare ku daga zafi, kamar irin kaya da kuke sa lokacin wanda za su kare ku daga zafi. Wa sarabila taqikum ba'sakum, kuma ya sanya muku tufafin da suke kare ku ba'sakum, makamanku, wato tufafi da kuke amfani da su na sulke, riga ta sarka wanda idan an harbe ka da mashi, idan an jefe ka da kibiya, idan an sare ka da takobi ba za ta yi sulke ne, ko garkuwa. Duk Allah ya yi muku wannan a matsayin baiwa. Wato akwai tufafin ado, akwai kuma tufafi na kariya. Ci gaba kuma yasa yanzu ana yin bullet proof ko riga din ko hular kwano ko wani abu. Taqikum ba asakun kenan, tufafin da suke kare ku a fagen yaki, a fagen fama. Duk wannan Allah ya kawo shi ne wajen lissafin ni'imomi da ya yi mana. An gane ko? To abin da malai yake nufi, tunda Allah ya lissafa waɗannan a matsayin ni'imomi, fararen su, baƙaƙen su, na auduga da na gashi da na fata, duk ya halatta amin a sa su kenan. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، daga Abdullahi dan Abbas Allah shi kare da a gare shi ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce ilbasu min thiyabikum albayad, ku sanya farare cikin tufafinku, ku riƙa sanya farare cikin tufafi, fa innaha min khairi thiyabikum, farare suna cikin mafi alkhairin tufafinku da Allah ya baku. Wa kaffinu fiha mautakum, kuma ku yi likkafanin mamatan ku dai da fararen tufafi. Rawahu Abu Dawud da Tirmidhi. Kaga a nan ma'anar babin ta fito, babu istihbabi thawbi al-abyad, babin da yake magana mustahabbancin sanya mai farin tufafi. Farin tufafi mustahabbi ne, wanda ba fari ba fa halacci. Halacci in ka sa halal ne ba laifi kai ba, amma fari ko mustahabbi ne. Cikin mustahabbanci akwai mai kenan? Akwai lada. Kuma musamman farin tufafi kuma idan ranar juma'a ce ko ranar idi ce, an fi son farin tufafi. Ko da kana da waɗansu tufafin kala-kala a waɗansu ranaku, to juma'a ya zanto farin tufafi, ha kuma idi kuma ya zanto farin tufafi. Tunda manzo Allah ce shine mafificin tufafin ku, to sai ka sanya mafificin tufafi a mafificiyar rana. Kaga ya dace, fifiko kan fifiko kenan. Wa kaffinu fiha mutakum, kuma likafani da za ku yi shi ma mustahabbi ne ku yi da farin tufafi.
Inda za ka ɗauki baki ko ka ɗauki kore ka yi likafani da shi, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta, ba ka yi haramun ba, ba ka yi haramun ba, amma fari shine mustahabi, ba wai wajibi ba. Fari aka fi so. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Wa an Samurah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An karɓo daga Samura ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ilbasul bayada, ku rinka sanya fararen tufafi, fa innaha atharu wa atyab, sun fi tsarki kuma sun fi kyau, wa kaffinu fiha mautakum, kuma ku yi likafani wa matanku da irinsu su fararen tufafi. Rawahu an-Nasa'i wal Hakim wa qala hadithun sahih. Wa anil Bara'i radiyallahu anhu, daga al-Bara ibn Azib, Allah shi kare da a gare shi, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama marbu'an, manzon Allah ya kasance tsaka tsakiyar mutum ne, shine marbu'an, ma'ana ba dogo ba ne ba gajere ba ne, tsaka tsakiya sallallahu alaihi wa sallam. Wa laqad ra'aytuhu fi hullatin hamra'a, na gan shi cikin wata riga ja, ma ra'aytu shay'an qattu ahsana minhu, ban taba ganin wani abu mafi kyau ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Sai kenan manzo Allah kuma na kwalliya kenan, kuma bai ci karo da zuhudu ba. Wa an Abi Juhaifata Wahab ibn Abdullah radiyallahu anhu qal, daga Abu Juhaifa shine Wahab dan Abdullah, Allah shi kare da gare shi, ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam bi Makkata, na ga annabi a Makka, wa huwa bil abtahi, yana wurin da ake kira al abtahu, shine masirul ma, wato wani wuri ne inda koramar Makka ta nan take bi ruwa, idan an yi ruwa a garin nan ne magudanar ruwar wajen, to galibi yashi na taruwa a wajen, to ya ga annabi a wajen al-abta fi qubbatin lahu hamra, wato yayi wata bukka hamra ja, an san bukka dai, wato an kafa yan turaku ko yan sanduna, sannan aka sa wani kyalle wanda yake ja, aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen. Min udumin, ita wannan bukkar da aka yi jaɗin min udumin an yi ta ne da fata, wato fata ce murfin bukkar. Fa kharaja Bilalun bi wudu'ihi, sai Bilal ya fito da ruwan alwalar manzon Allah, wato manzon Allah da zai alwala din sai aka tattara ruwan, yana wanke hannunsa ana tara ruwan, sai Bilal ya fito da ruwan bayan manzon Allah ya gama alwala. Fa min nadihin, akwai wanda yake ƙoƙarin ya ɗauka yayyafa a jikinsa, wa na'ilin, akwai wanda yake so ya kamfata, shi ba yayyafi yake so ba, ana ta kokowa kowa ya samu rabansa. Fa kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abu Juhaifa ya ce sai manzon Allah ya fito, wa alaihi hullatun hamra, yana da wata jar riga a jikinsa, ka anni anzuru ila bayad saqaihi, da kamar yanzu nan da nake baku hadisin nan ina hango kyallin ƙwaurinsa. Fatawadda'a wa adhana Bilal, manzon Allah yayi alwala, Bilal kuma ya kira sallah. Faja'altu atatabba'u fahu, me yake nufin fatawadda'a wa adhana Bilal? Sake yin alwala yayi karo na biyu, ko yana ba mu labarin dai alwala farko ne? Labarin alwala farko yake bayarwa, wato labarin akwai kwan gaba kwan baya kenan a cikin sa, tunda ai sai da yayi alwalan ne sannan aka tara ruwan, sannan mutane suka riƙa wawasan samu dan ai tabarruki da ruwan da manzon Allah ya alwala da shi. Faja'altu atatabba'u fa, da Bilal ke kiran sallah ni kuma sai ne ta kallon bakinsa, ina bibitan bakinsa, hahuna wa hahuna, wato nan da nan. Me yake nufi? Ya kulu yaminan wa shimalan, yana faɗa dama da hagunsa, hayya ala sala, hayya ala fala. Wato mai kiran sallah zai ce hayya ala sala, yayi nan wajen ko, sannan kuma yayi haka hayya ala sala nan ma wajen, sannan kuma sai me hayya ala fala a damansa, sannan kuma me hayya ala fala a hagun dinsa. Ba wai nan kadai hayya ala sala, nan kadai hayya ala fala ba. Za a raba musu hayya ala sala kuma za a raba, tunda ai mutane mai kiran sallah ba ce laikewa mutane ba. To ya za ka cewa waɗannan su zo wajen sallah kadai, waɗannan ka ce ku zo wajen babban rabo kadai? Ya kamata ka ce ku zo sallah yan nan wajen kenan, yan nan wajen ma fa ku zo sallah, ku zo wajen babban rabo yan nan wajen, yan nan wajen ma fa zo wajen babban rabo. Wannan shine ya dace da abin da yake.
Summa rukizat lahu anaza, sannan sai aka kafawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wata sanda a gaban shi. Fataqaddama, sai ya wuce gaba. Wannan sandar me hikimar kafa ta a gaban sa? A matsayin sutura. Fataqaddama, sai manzon Allah ya wuce gaba. Fa salla, yayi sallah. Yamurru baina yadayhi al-kalbu wal himaru la yumna'u. Kare ya zo ya wuce ta gabansa, jaki ma ya zo ya wuce ta gabansa, ba a hana shi ba. Saboda me? Akwai sutura. A shi kenan in kasa sutura dan mutum ya wuce ba damuwa, dan kare ya wuce ba damuwa, dan jaki ya wuce ba damuwa. Amma idan kai sallah babu sutura, kare ya wuce, to kaga sallar ka ta kare kenan, sai ka faro ta daga farko. Jaki ya wuce, mace ta zo ta ketara maka sallar ka, duk sallar ka ta yi ta sai ka sake kuma sai ka faro ta daga farko. Al'anaza bi fatahin nun, idan kai wa nunin fataha, nahawul ukkaza, kamar dai sanda take ko madogara da gurgu da ba ya tafiya ba yana dogara, ukkaza kenan. To wancan hadisi me za mu fahimta a cikin sa? Me yake da alaka da babin? Alaka da babin mu shine manzon Allah ya sa an yi masa tanti ko bukka wace iri? Ja ta fata. Sannan kuma sai ya fito da me? Da jan riga a jikinsa. Sai ashe jan riga ko ta halatta kenan, ba haramun ba ne. Wa an Ramsa Rifa'at at-Taymi, wa an Abi Ramsa kai an Abi Ramsa Rifa'at at-Taymi radiyallahu anhu qal, daga Abu Ramsa shine Rifa'a at-Taymi, Allah shi kare da gare shi, ya ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ga manzon Allah tsira da mincin su tabbata gare shi, wa alaihi thawbani akhdarani, tare da shi akwai tufafi guda biyu kwarra koraye, green kenan. Nuna halaccin sanya tufafi kore kenan. Rawahu Abu Dawud da Tirmidhi bi isnadin sahihin. Wa an Jabir radiyallahu anhu, daga Jabir dan Abdullahi Allah shi kare da a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama dakhala yawma fathi Makka, manzon Allah ya shigo Makka ranar buɗe Makka, wa alaihi imamatun sauda, yana da bakin rawani a kansa. Wato kenan ya halatta kai me? Kai bakin rawani. Shi suka ce galibi manzon Allah yana sa bakin rawani ne in ana yaki. An fahimta ko? Alama bakin rawani to za a fita jihadi kenan. Wato ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga Makka a cikin wani hali na ƙoƙarin tabbatar da izzar musulunci. Kai, ranar fatawa Makka idan kana karanta ta tarihi tana da daɗin karantawa. Irin yadda, saboda menene? Ya zo a shekara ta shida. Ya zo a shekara ta shida. Zai shiga ya umara, ba yaƙi ba, ba komai ba, ba da makami ba. Mutanen nan suka ce ba zai shiga ba. Aka zo aka yi wata yarjejeniyar da a zahiranta an cuci musulmai, amma za Allah ya yarda duk da wannan dan saboda wata hikima ta da'awa. Bayan shekara ta biyu wannan yarjejeniyar da aka yi da kansu sai suka warware ta. Su Qurayshawa fa yarjejeniyar ta zalunci ce, amma Allah bai kaddara annabi ya warware ta ba ko wani musulmi ya warware, sai su Qurayshawa suka bi suka warware ta. Da suka warware ta, kaga manzon Allah sai ya zo fatahu Makka. Inda an yi yarjejeniya ba yaƙi tsakanin mu da su, yanzu sun warware, za mu iya shiga Maka kenan ko da me? Ko da ƙarfi. Sai manzo Allah ya gayyaci sojoji zarata mutum 10,000. 10,000 haka aka taho da su. Kasancewa an taho ne kuma aka taho cikin watan Ramadan. Manzo Allah ya fito da azumi a bakinsa, da ya zo nuri da ake kira Kudaid ya sha ruwa, ya ce kuma kowa ya sha ruwa, sannan ba za mu yi azumi ba daga nan har ƙarshen wata saboda yaƙi za mu shiga. Ma'ana duk wani abu da za a yi a razana Qurayshawa an yi. An taho, me yasa ya fito da azumi daga Madina? Da yake shan ruwa ba tun daga can wurin, amma sai da ya kusan shiga Maka ya ce a sha ruwa. Ma'ana su ji wannan labarin. Kuma ya tsara da za a shiga Makka, ba a zo ba dab da Makka, sai aka zo dab da za a tsakaninsu da Makka waɗansu ‘'yan mulamulai, dare yayi. Manzo Allah ya wannan timing din da nufi da gangan. Da daddare sai cewa sojoji kowane mutum ya kunna wuta. Mutum 10,000 aka ce kowa ya kunna wuta, wuta kashi dubu nawa kenan. Wannan kadai ya isa cikin Qurayshawa ya ɗoru da ruwa. Sannan aka waye gari da safe, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaratan da za su abin da aka sa su Khalid bin Walid, ku biyo ta can gurin. Kowace mashiga ta Makka sai da aka zaɓa mata jarumin da zai wuce da waɗansu zarata ta tare da shi.
Sannan kuma aka sa waɗansu su taho a ƙasa. To a lokacin nan ne bai taho da bakin rawani aka shigo Makka. Waye zai tsaya ba da ba magana ba. Can gurin wani abin nan wane ne waɗansu irin 'yan tara gwada ɗin nan suka ɗan taru za su yi wani kurari. Khalid bin Walid ya kaddamar musu shi da mutanensa. Mutum biyu suka yi shahada cikin musulmi, kafin ka ce ko can an kashe 12, sauran suka yi saranda. Manzo Allah ya shigo na ja al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batil, ga bakin rawani akan yana zuwa bai komai ba, kawai sai ya zarce Ka'aba, dan manufarsa ba ganima ba, ba gidaje ba, ba kantuna ba. Inda masu yaƙin zamani ne, yan ta'addan ƙarshen zamani, idan suka je gari ina suke fara nufa? Bankuna da presidency da ina ne inda dai za a samu wani abu. Manzo Allah sai ya zarce Ka'aba, ya zarce Ka'aba, ya shiga cikin ɗakin Ka'aba, ya yi sallar nafila raka'a biyu yana mai godiya ga Allah. Gumakan da suke cikin rinka dungure su da sanda suna faɗuwa ana karairaya su. Mutanen Makka gaba ɗaya da suka yi shekara nawa suna yaƙashe, an tattaro su ga sunan an zo an tsare su an tara su. Manzo Allah yana fitowa ya riƙe ɗakin Ka'aba, ga su an tara su bayi, abin da ya ce a yi musu shi za a yi musu. Amma manzo Allah sai godiya ga Allah, ya ce alhamdulillah wahda nasara abda wa anza junda wa nasara wa hazama al-ahzaba wahda. Yayi godiya ga Allah, yayi godiya ga Allah. Ya kalle su ya ce me kuke tsammanin zan yi muku? Kowa ya karya tsammanin za a kace a kashe wani, wani a mayar da shi ne bataccen yaƙi wani. Sai annabi ce ku je na yanta ku, ku je na yanta ku. Su karsa yadda za su yi da kansu don farin ciki da abin nan. Malam, fatahu Maka tana da daɗin karantawa. Kai dan ma tarihin annabi yana da daɗin karantawa. Duk sirar annabi gaba ɗaya daɗi gare ta. Ba abin da zai kore ma bakin ciki a duniya kana karanta tarihin annabi. Ko wata damuwa ta same ka, wallahi da ka je ka buɗe kana karanta, ka riƙa jin kana ƙara kanka wani washi na imani, kana yawa zuciyarka sabis. Amma ba mutum ya zo ya buɗe wata waƙa wai za ta tafiyar masa da bakin ciki ba, wani music din safe mai ratsa ruhi, duk zancen banza ne, ƙara bakin ciki yake. وعن أبي سعيد عمرو بن هريث رضي الله عنه, an karɓo daga Abu Sa'id Amr bin Hurayth, Allah shi kare yadda a gare shi, kale ya ce ka anni anzuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kai ka ce yanzu ɗin nan ina hango annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, wa alaihi imamatun sauda, ya sanya bakin rawani a kansa, qad arka tarafaiha baina katafaihi, bayan ya daura rawanin a kansa, sauran gezan rawanin guda biyu jelar ya sa ta tsakankanin kafadunsa. Wai shine abin da waɗanda suke yan tanzimul kaida din su wai ai mana zawahiri, idan zai gabatar da speech da zai zagi America sai ya bakin rawani ga ko bindiga sa a gefe yana karatu ayoyin jihadi. Shine irin masu analysis din suke cewa wato wai yana so ya faɗa America har yanzu shi bai kwance ɗamara ba, dan gashi ya fito a wata kamar da aka ce a yi ta annabi ya shiga fatahu Makka. Akwai yadda kifi a duniya, ya zazzagi Amerika ya faɗa abin da yake faɗa kuma ya koma cikin kogon dutsen sa wasu inda yake ba ko ba haka. Wa fi riwayatin lahu inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam khataba an-nasa wa alaihi imamatun sauda. A wata riwaya ta sai ce manzon Allah yawa mutane huɗu ba a wannan rana ga bakin rawani a kansa. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat kuffina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ummuna Aisha tace an yi wa manzon Allah likafani fi thalathati aswabin, cikin tufafi guda uku, bidin farare, suhuliya ko sahuliya, wanda aka samo su daga garin Sahal ko Sahul, wato can ƙasar Yaman kenan. Min kursufin, na auduga ne su tufafin, laysa fiha qamisun wala imama, babu rawani babu kuma riga a cikin su. Wannan shine likafanin sunna. Mace ce namiji ne, tufafi uku ake masa. Da ka ƙara na huɗu da na biyar da na shida da na bakwai kai bid'a. Ka koyo ya ake likafani, galibi bakwai ake, ko biyar ko bakwai. Shi ko sunna guda nawa? Uku. Ya suke wannan guda uku, dukkan su zannuwa ne, babu riga babu rawani a cikin su. Ba wani magana mamaci a yi masa rauni, ba wani magana a yaga wayan riga a sa wayan saka a ciki, duk babu wannan. Duk wannan bai zo cikin sunnar Manzon Allah ba. Abinda ake masa shine tufafi guda uku, zannuwa guda uku.
Za a shimfiɗa ɗaya a ƙasa, shi ya fi girma, sai tsaka-tsakiyansu sai a shimfiɗa shi akan babban na ƙasa, sai ƙaraminsu sai a shimfiɗa shi akan tsaka-tsakiya, sai a ɗora mamacin a kai, sai a kunshe shi da wannan na sama, wannan ƙaramin ko, sai kuma a kunshe shi da mai da na tsakiyar, sai kuma a kunshe shi da nawa. Shi kenan fa, shi kenan fa. Likafani ba wani abu ba ne mai wahala. Fararen tufafi na auduga. Ina fata an fahimta. Haka aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga kuma shine likafani mafi kyau kenan adadin da aka yi wa annabi. Amma magana ayi wa mutum riga, ayi masa hula ko ayi masa rawani, wannan duk baya cikin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga duk shi ake yanzu a likafani. Laysa fiha qamisun, Aisha tace cikin su babu riga wala imamatun, babu rawani a likafanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. A ƙarshen inganci kenan. Wasahuliyya bi fathi sin wa dammiha, ko kace as-suhuliyya ko as-sahuliyya duk ɗaya ne. A ko kaiwa damma ga sin ko kai mata fataha al-muhmalataini ba tare da fataha ba. Ai ba tare da kai ɗigo ba, kai nake nufi ba tare da ɗigo ba. Thiyabun tunsabu ila sahul, tufafi ne da ake jingina su ko ake danganta su zuwa garin da ake kira Sahul, qaryatun bil Yaman, wata alƙarya ce a ƙasar Yaman. Wal kursuf, abin da ake nufi da al kursuf a larabci al qutnu, auduga. Wa anha qalat, daga ummuna Aisha tace kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama zata gadatin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito a wata safiya, wa alaihi mirtun murahhal, tare da shi akwai tufafi murahhal wanda yake da zane, min sha'arin, na gashi, aswad ko baki ne tufafin. Wato tufafi ne da aka yi shi da gashi, sannan kuma yana da zane, wato kamar baki amma mai sirkin wani zane wanda ba bakin ba, shine murahhal. Kun gane? Almirtu, wannan hadisi Muslim ya ruwaito. Almirtu bi kasr al-mim wa huwa kisa'un, tufafi. Wal murahhal bil ha'il muhmala huwa alladhi fihi suratu rihal al-ibli, tufafin da yake a jikinsa akwai zane na wato sirdin raƙumi, kamar an zana hoton sirdin raƙumi a jikinsa. Ka san ya halatta hoto wanda yake ba mai rai ba. Wahiyal akwar, idan ka ce kuma rihalul ibli su ne da abin da ake kira al akwaru. Al akwaru shine tufafi ko kuma shimfiɗa, mashimfiɗin raƙumi ko mashimfiɗin dabba, al akwar kenan. Wa anil Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu qal, daga Mughira ibn Shu'ba Allah shi kare da a gare shi ya ce kuntu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama zata lailatin, na kasance tare da annabi a wani dare, fi masirihi, a cikin halin tafiyarsa. Fa qala li, sai ya ce ama'aka ma'un, akwai ruwa tare da kai? Qultu na'am, sai nace eh. Fa nazala an rahilatihi, sai manzo Allah ya sauka daga kan dabbarsa, fa masha hatta tawara, ya tafi har ya buya daga idanun mutane, fi sawadin laili, cikin duhun dare. Summa ja'a, sannan sai ya zo. Fa afragtu alaihi min al-idawati, sai na zuba masa daga cikin mazubin ruwana da yake hannuna, ina zubawa annabi sallallahu alaihi wasallam a hannunsa. Fa ghasala wajhahu, sai ya wanke fuskarsa. Wa alaihi jubbatun min sufin, ga wata jubba a jikinsa, babban riga, min sufin, wato ainihin ta gashin tumaki. Falam yastati an yukhrij zira'aihi, to saboda rigar tana da girma kuma bai sami ikon fitar da hannunsa ba. Kar in ce babban riga ku ɗauka malum malum irin tamu, a riga dai babba ba wai karama ba. Bai sami ikon fito da hannayensa ba min ha daga cikin rigar, domin jubba ɗin riga ce wanda ake sa ta wani lokacin haka ake linka ta a ciki haka. To idan aka linka ta kuma aka ɗaure nan tsakiya, kaga fito da hannu zai wahala. Ma'ana da kire fito da hannunsa, hatta akhrajahuma min asfal, bai samu fito da hannun rigar ba ta hannayensa ta hannun rigar ba, sai ta ƙasa ya fito da hannayensa lokacin da nake zuwa musu ruwa, min asfalil jubba. Fa ghasala zira'i, sai ya wanke zira'insa biyu, wa masaha bi ra'sihi, ya shafi kansa. Summa ahawaitu li anza'a khuffaihi, sannan ne sai na duka na mika hannuna dan in cire masa khuffinsa da ke kafarsa, dan na ga alamar alwala ke kenan. Fa qala, sai ce da'ahuma, ƙyale mun khuffina a jikina, fa inni adkhaltuhuma tahirataini, na riga na shigar da su kafafuna ne a cikin lokacin ina da tsarki. Wa masaha alaihi ma, sai ya shafa akan khuffi.
Wato sai nuna shafa akan khuffi ko safa, sharadin ta shine lokacin da zaka sanya safar dama kana da alwala, sai alwala ka ta kare, idan ka zo yanzu ba sai ka shirya safar ba, sai kai shafa akai. Muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin wa alaihi jubbatun shamiyatun, wato yana da jubba shamiyya dayyiqatul kummaini, hannayenta matsatsu ne. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, anna hadhihi alqadiyya kanat fi ghazwati Tabuk, wannan al'amari da ya faru ya faru ne a yaƙin Tabuka, haka wata riwaya ta nuna, wato akan hanyar tafiya yaƙin Tabuka, a nan ne abin da ya faru ya faru. To yana ga sai mu dakata a nan, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah sa mu yi tarayya cikin lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana, kuma Allah ya ƙara mana san Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu ikon koyi da abin da duk yayi, ya kuma ba mu ikon bin dokokinsa, umarni da hannunsa. Assalamu alaikum. Akwai tambayoyin da sun shafa.